شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa daidai wannan lokaci cikin wannan shiri namu na Ramadana a tarihi daga tashar mu ta Albani TV Kainuwa da Shan Allah, a inda muke kawo muku wato takaitattun bayanai game da wasu muhimman abubuwa da suka faru a shekaru mabambanta da kuma dauloli da zamuna mabambanta na tarihin daulolin musulunci, musamman a cikin watan Ramadana mai albarka. Wannan shine kashi na 22 a cikin wannan jeren giya mai albarka, inda za mu kawo muku wasu abubuwa da suka faru a irin wannan rana ta 22 ga watan Ramadana insha Allah. Abu na farko shine Hisaru Ta'if, wato a shekara ta 8 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sojojin musulmai ƙarƙashin jagorancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi da kansa, wanda sojojin sun kai kimanin mutum 12,000, suka wuce daga inda aka yaƙin Hunain zuwa wato garin Ta'ifa domin bin sawun Saƙifawa da Hawazin waɗanda suka tarwatse daga yaƙin Hunain. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya je wannan gari ƙawanya, ya kuma ainihin mushi hisar na wajejen kwanaki 40 ba tare da an samu nasarar buɗe garin ba, domin mutanen garin sun yi kyakkyawan shiri na abinci da kayan da suke buƙata, sannan kuma sun dinga ɗauki ɗaiɗaiwa sojojin musulmai cikin dare da kibau, a inda suka kashe wajen mutum 12. Daga baya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shawarci wasu cikin kwamandojinsa wanda suka ba da shawarar lalle a haƙura da wannan yaƙin ba yanzu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa Sayyidina Umar ya sanarwa cewa insha Allahu gobe za mu bar wannan waje, za mu wuce mu koma Madina. Abu na biyu, sai a shekara ta 227 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a irin wannan rana ta 22 ga wata aka haifi wani babban halifa mai suna Abdurrahman ibn Nasir Lidinillahi, wanda shine sarki cikin sarakunan daular Banu Umayya da ke Andalus na 8, sannan kuma shine na ɗaya a cikin jerin giyar waɗanda aka fara kira da halifofi maimakon ana ce musu wato wulat a ƙasar Kurtuba da sauransu. Wannan sarki tarihinsa muhimmi ne saboda ƙoƙarin da ya wajen dawo da wannan gwamnati kwarjininta da kuma cin nasara da ya yi akan 'yan tawaye da masu tada ƙayar baya na ciki da kuma sojojin Turawa da ke kewaye da wannan daula ta Andalus. Ya rasu a shekara ta 350 bayan hijirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wasallam. Sai kuma shekara ta 559, a lokacin da sarkin musulmi da ake ce ma Sultan wato Nuruddin Zanki ya jagoranci sojojin Mamalik wanda suka ci nasara akan Firanja, wato akan Turawa, a wani mashahurin waƙi da ake ce ma Ma'arikatu Haram, wanda gamayyar Turawa ne mabambanta suka haɗu don su ainihin kawo farmaki ga musulmai. Allah ya ba musulmai nasara a kansu, kuma aka kama da dama daga cikin manyan kwamandojinsu a matsayin wato fursunonin yaƙi. A shekara ta 657 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a daidai irin wannan rana ta 22 ga wata, kwamandan nan na sojojin Tatar, wato wanda ake ce Hulaku, wanda takadari ne azzalimi mai zubar da jini sananne a tarihance, ya bar Bagadaza ya nufi ƙasar Sham bayan wato ya ruguza garin Bagadaza a shekara ta 656. Ya shekara guda yana ta'anniti, yana jin daɗinsa, yana kallon bala'i da annoba da ta auka wannan gari, yana gefe yana kallo yana shan giya. Sai bayan wannan shekara guda A daidai irin wannan wata na Ramadana ya ɗauki aniyar tunkarar ƙasar Sham a cikin rundunarsa ta sojoji, wadda runduna ce cike da sojoji masu kama da dabbobi. Shine a kalbul jaish, wato a matsayin babban kwamanda, yayin da kuma Kaptiga Ibnu Nuwain, Kaptiga Nuwain shi kuma yake a kan gaba a wannan runduna, da kuma wasu sauran kwamandoji irin su Bajiyo da ire-irensu, dukansu manyan kwamandoji ne ƙwararru a yaƙi, kuma arna marasa imani marasa tausayi. To haka suka ratsa Sahara suna ji da kansu, suna nuna girman kai da isa, suna cin zali da rashin imani akan hanyar su ta zuwa ƙasar Sham, wanda a lokacin mutanen ƙasar Sham sun riga sun gama firgita da su. Ana cikin tsoro kusan duk duniya game da waɗannan mutane masu kama da dabbobi, saboda labarin irin zaluncin da suka yi a Baghdad da ma kafin Baghdad a Khwarizm da sauran wuraren da suka ratsa, labarin ya riga ya yi tambari ya kai ko'ina. Saboda haka da musulmai da kiristoci da masu imani da kafirai, kowa cikin tsoro yake da fargaba da tsoron me zai biyo baya idan waɗannan azzalumai suka ratsa ta inda yake. Subhanallah, haka waɗannan mutane suka kama hanya suka ainihin wato taho zuwa ga ƙasar Sham, wanda bayan iso su ƙasar Sham sun yi ta'annati a nan ma ba ɗan kaɗan ba, a wurare daban-daban kamar Halab da makamantansu. Sun zalunci mutane, sun yi kisa, sun yi kamu, sun yi wato rashin imani iri daban-daban. Allah bai ƙaddara musulmai su samu sauƙi daga hajamat, wato daga hare-haren waɗannan kafirai ba, sai da aka je Ainu Jalut, a lokacin da su Qutuz da su Baibars da ire-irensu, Allah ya saka musu da alkhairi, suka tsaya bil mirsad, suka wakilci al'ummar musulmai, suka ga cewa sun karya ƙashin bayan waɗannan azzalumai kafirai, kuma sun nuna wa musulmai cewa ashe ana iya cin nasara akan waɗannan kafirai in dai an koma ga Allah. Wannan wani tarihi ne mai tsayi wanda ba zai yiwu a yi magana akan shi a daidai wannan lokaci ba. Allah Ubangiji ya samu dace. A taƙaice dai abin da ake faɗa kawai shine sojojin Mughal sun kama hanya bayan ruguza Bagadaza, sun kama hanyar ƙasar Sham ƙarƙashin jagorancin Kaptiga wanda shine a gaba, da su Bajiyo wanda shine a Maimanatul Jaish, sannan kuma babban kwamandan su kamar yadda aka sani shine Hulaku, bayan Genghis Khan ya riga ya ƙaura ya mutu ya koma zuwa ga azaba Allah insha Allah. Abu na gaba shine a shekara ta 705 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah rahimahullah a daidai irin wannan rana ta 22 ga wata ya iso ƙasar Misra daga ƙasar Sham, bayan an aika mashi da goron gayyata ta hannun sarki mai suna Al-Mansur Husamuddin, shine ya aika masa da goron gayyata bayan rigingimu da aka yi ta fama da su na tattaunawa da zaman muƙabala da raddoji da aka yi ta wa juna tsakanin shi da malamai mabambanta akan mas'alolin aƙida iri daban-daban waɗanda an san su a tarihance. A lokacin da ya zo a wannan karan shine aka yi mishi shari'a, sannan kuma suka kama shi suka kulle shi a inda ake ce ma Al-Burj, wanda yake cikin qal'atu abin nan wato qal'a a nan ƙasar wato Misra ɗin. To a daidai wannan lokaci ne Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya iso wannan gari na Misra bayan ya yi tafiya mai tsayi a cikin watan azumi. Kamar yadda dai muke ta ambata yan masu albarka, zuwa yanzu yana da sauƙi mu iya fahimtar cewa lallai watan Ramadana ta fuskar wato tarihin musulunci ba wata ne na bacci da wata na nuna ragwantaka da wata na nuna kasawa ba. Baya ga ibadoji da aka saba na azumi da rana, karatun Alƙur'ani, sallar dare, istighfari, sadaka, ashan, tadabburin Alƙur'ani, ƙiyamul laili, to kuma fa ana ci gaba da sauran ayyukan da aka saba. Ana jihadi, ana kasuwanci, ana siyasa, Ana kai kawo, babu abin da ba a yi don ainihin ganin cewa al'umma ta ci gaba. Yan uwa masu albarka, saboda yadda lokaci ya ƙure za mu dakata a nan insha Allah, sai mu haɗu ku a shiri na gaba. Wa sallallahu wa sallam ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد.